Cewa suna ma aiki a kaina don ƙungiyar Izala ta gaida za ta yi waje da ni ko ta gaida za ta yi da ni. A wannan ba abin dariya ba ne, ku daina ɗauka abin dariya. Yanzu misali, wanda za a ce maka shine sakataren malaman ku a jiha, sakataren malamai a jiha, a ce ɗaya daga cikin alarmomi yana iya yi mashi haka. Shin tafiyar mu akwai biyayya, akwai tarbiyya ciki? Wannan shine abin da nake so in cire muku a zuciya. Wasu ke ganin kamar ana yaban yan dariƙa ne. Idan yanzu zan kawo misalin su din, da wuya a samu haka cikin su. Ana ganewa? Yanzu ba ni ya tozarta ba, ya kwance mana zani a kasuwa. Kuna ganewa? Ya kwance mana zani a ina? A kasuwa. Sheikh Abdullahi Balalau, Allah ya saka masa alkhairi. Wallahi jama'a, shi yasa idan Allah ya sa zuciyar mutum tana da kyau, sai Allah ya dora shi akan abin da yake mai kyau. Shugaba daga cikin waɗanda suke ɗauka su ce an ce, suka ɗauki maganganu aka tura wa shugaba ya saurara. Shugaba na ƙasa da ya tashi sai ce ma Malam Ibrahim, ga abin da aka ce a kanka. Ya kuma ban dama na yi magana. Bayan na yi magana ya ce, to Allah ya saka maka da alkhairi, kuma muna jin daɗin ƙoƙarin da ake yi, amma in an zo misali a ce kaza a bar kaza, a faɗi kaza, wannan ba shi ba ne uba, ba shi ba ne jagora. Ba abin da ya fi bani sha'awa cikin maganar shugaba sai yadda shugaba yake gwada a kalamansa da bayanansa, yana gwada ƙauna gare ni 100%, kuma yana ƙarfafa gwiwa ta 100%. Kenan shugaban ya gamsu cewa ana ƙoƙarin yin amfani ne aka yi kuskure, amma nan gaba ga abin da za a ce. Jama'a, kuna fahimtar wannan? To wannan shine kyawun zuciya. Idan kana da kyawun zuciya, Allah zai baka dama ka yi abin da ya dace. Don haka muna roƙon Allah, shugaba Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ta'ala ya karfafe shi, ya tsare shi daga dukkan sharri. Bayan wannan, mu sani cewa Sheikh Abdullahi Balalau, wasu bayanan ba ma son faɗi mutum yana da rai, mun fi son mu takaita su sai idan ba rayuwar shi, in mu muna da rai mu faɗi wasu abubuwa a kansa, amma lalura takan sa mu faɗi wasu abubuwa. Sheikh Abdullahi Balalau, lokacin da ya karɓi shugabancin wannan ƙungiya, daga cikin abin da shugaba ya yi na hikima, shugaba ya kawo tsarin duk wanda ba ɗan Izala ba, ko yana kyamar Izala, ko yana nesa da Izala, shugaba ya shigo da shi. Har yau kowa yana alfahari ya ce shi ɗan Izala ne. Haka ne ko ba haka ba? Daga cikin ƴan uwa akwai marigayi Sheikh Albanin Zaria, wanda yakan zo mimbarin Izala, ya zo ya yi bayani, ya yi maganganu na alkhairi. Allah ya ji kan Malam Albani, Allah ya yafe masa. Sakamakon kyakkyawan mu'amalar shugaba Sheikh Abdullahi Balalau, wasu bayan Allah da yawa da ake musu kallon 'yan adawa ne na Izala, shugaba ya shigo da su. Duniya ta shaida cewa Sheikh Abdullahi Balalau ba ya da manufa sai ta haɗa kan Ahlus Sunna Afirka. Jama'a, muna gane wannan? Wannan ita ce manufar shugaba, kuma mun ga wannan a ƙasa, saboda ayyukan da shugaba yake banda na zahiri, akwai abin da yake a ƙasa. Ko da malami baya intima'i zuwa ga Izala, bai ce shi dan Izala ba ne, amma dai yana sunna, idan ya shiga wata matsala, shugaba sai inda ƙarfinsa ya kare. Jama'a, wannan shine jagoranci, wannan shine shugabanci, kuma shine riƙe amanar mutane. Jama'a, muna gane wannan? In dai kai Ahlus Sunna ne, in dai kai sunna kake yi, to duk abin da ka gani Sheikh Abdullahi Balalau bai maka ba, wallahi ya fi ƙarfin sa ne. Yanayi ya tabbatar da wannan, aikin ka yake tabbatar da kai wane ne. Jama'a, ko muna fahimta? Mu kiyaye kanmu, mu kuma kalla. Shi yasa aka kulla maka babi na son malamai da kuma girmama su. Son malamai da me? Da girmama su. Idan kana da matsala da wani malami, ka gane bambancin matsalar ka da shi dan kawai ranka a ra'ayinka bai maka ba, ko ba ka ba ne, da kuma matsalar ka da ainihin addini. Akwai abin da addini ya shafa, akwai wanda taɓa mutuncinsa ma taɓa mutuncin addini. Eh, yanzu misali, me ribar da zaka samu don an gane wani ba babban malami ba ne? To sai me kuma? To da babban malamin ne, menene illa a nan? Mutum yana zaune a wuri, Allah ya bashi mutunci, kana so sai ka tsinka mutuncinsa a kasuwa. Dalilin da yasa muke magana akan, in an yi magana yan ɗariƙu da yawa, na san ba ku jin daɗi akan magana yan ɗariƙa. Waɗannan yan ɗariƙa, wata magana ba mu so ne ma mu yi a ta koma gare su. Ina so cikin ku, in akwai mutum ɗaya da ya san ɗan Izala 10 da ya taɓa koma ɗariƙa, ya ɗaga hannu. A cikin nan taron, idan akwai wanda ya san ɗan Izala 10 wanda ya taɓa komawa ɗariƙa, ya koma jim jim, ya koma ɗariƙa, da Allah ya taimaka ya ɗaga hannu don mu samu ilimi. A'a, ba za a hana ba. Malam, haska su, ko za a samu wani ya ɗaga hannu. Tashi ka haska, ko ba haka ba? A gani, ina son a nuna man wanda ya san mutum 10, mutum 10 wanda ya taɓa komawa cikin ɗariƙa daga Izala. Akwai? To kuma zan sake maimaita tambayar. Akwai wanda ya san mutum 10 wanda ya baro ɗariƙa ya dawo sunna? In ka san mutum 10, ka daga hannu. A daga hannu, ba magana. Kowa ya daga hannu wanda ya sani. In baka sani ba, kar ka daga. In aka ce ka kawo mutum 10 da 'yan ɗariƙa ne sun zama 'yan Izala, za ka iya kawo su? Daga hannu mu ganka. Yawa, wanda ya sani ya daga hannu. Eh, to kowa ya sauke. Wani na iya kawo 100. Tambaya shine, mu ke rage su ko su ke rage mu? To Bahaushe ya ce mai tarko baya daga kara. Gane magana?
Wannan abun yana damun su, kuma dalilin da shi yasa kuka Sheikh Gumi ya koma gida yana karantarwa, ya gina majalis majalis, kuma ya zama kalmar da ya fi wasiya da ita, ku yi me? Dan da karatu ne ake me? Ake ganewa. Karatu, ku yi karatu, ku karantar da jama'a. Wannan karantar da jama'a ita ce hanya da ta dace. Idan mutum ya gane sunna, ba ka da buƙatar kai ta wahala kan shi, ko kai ka bar sunna ba zai bari ba, dan ba dan kai yake yi ba. Ko ba haka ba? Ba zai bari ba. Waɗannan 'yan dariƙa da kuke gani, ina ƙara faɗin wannan, ban ce wa'yancan na koli da suka san abin ba. Waɗannan da kake gani 'yan abi yarima a shami a sha kiɗa, wani bai ma san me ake ba. Shi kawai yana cewa shi ɗan dariƙa, bai ma san me ake ba. Magana wato abin da ake ce awam ko gama gari, shi ba gama gari ne. To yanzu wannan shi zaka zo kana ta ɗora ma kafirci. Shine bayanin da muke a sa hikima. Udu ila sabili rabbika bil hikmati. Wajen Fir'auna fa za, wajen Fir'auna bakin kafiri na gaske, amma bai Allah ya ce faqula lahu me qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru. Wa'azin nan fa da ko ga muna ba mun iya ba ne, a'a, mun fada ne accidentally kawai, mun samu kan ma ciki. To ko za mu riƙa samun tuntuɓe da kurakurai. In mun yi kurakuran nan, Allah muke roƙo ba mu iko mu da mu gyara. Bai kamata in ji kunya ba in wa'azina na jiya ina ta cewa yan ɗariƙa kafirai ne, sai na gano ba haka ba ne. An fahimta ai? Sai na dawo na gyara. Wani fa yanzu zai ji bai ji daɗi ba, ya fi son ce kafiran ne ya kabara, to ba zan ce ba. Eh, Malam Awal mai shago da yawa kun ji ƙasar ɗinsa, sai da malam sai ce wallahi ba kafirai ba ne, kaso kusan 90 bisa 100. Kuma haka ne, ba su ma sa abin da kake faɗa ba. Amma ka samu wani ka tambaye shi me da riga, wanda ya ƙoƙari ya ce maka zikiri ko ya ce maka farin kyalle, da yawa haka za su gaya maka. Eh, sannan yaran nan da kuka an kwasa yan shi'a, wata mutum na ya ganin kaninsa ana yawan tattaki da shi, shi gani yake wani abin kirki ake, an ce ana son Husaini. Ba haka ake yaudara ba? Su suna da hanyoyin yaudara. Za su je sakandare, wanda ya kasa biyan waye su biya mai, sai su yi aboki da shi. Su suka biya mai, sai su yi aboki da shi. Tattaki na gaba sai su gayyace shi, ya zama su. Ba haka nake faɗa mana ba, irin illar da suke mana? Yanzu nan in muka ce za mu yi amfani da kuɗi a yaka, in ka ce a tara kuɗin, sai a tambaye ka me za ka yi da su, malam, kuɗin nan ya ka kashe su? Dole sai na faɗa cewa na je farauto mutane ne. Kawai yanzu in tafi wata sakandare in duba wanda suka kasa biyan waye in biya masu, za su ji daɗi su mai da ni abokinsu ai. Haka ne? Sai wata rana in ce ina gayyata ku majalisin mu inda ake karatu, na aka tara kuɗin da aka taimake ku, sai ka ga ya zo da ƙarfin sa. Malam, in Allah ya taimake mu ya zo kenan, ba zai koma ba. Don ka san ita izala kamar wani danko ne, mayan ƙarfe, in ya kama ya riga. An fahimta ai? In Allah ya taimake mu ba shikenan ba, kafallahu al-mu'minal qital. Wayannan abubuwan da nake kawo muku kamar ina fira da ku, ina son ne ku fahimci abubuwan a yadda suke. In dai zaka ga mutanen gari haka nan wanda ba su san karatu ba, dukka kafirta su, dukka fasikantar da su, dukka jahiltar da su, dukka jefa su wuta, wannan baya daga cikin hanya. Kuma ina gaya muku, dariƙa bata zama haɗari ba kamar shi'a. Kun fahimce ni kuwa? Duk wani bala'i da ake yi tartsatsi ne na shi'a. Kun ga shi'a sun kafa gwamnati a baya, ka je ka bi tarihi, duk inda shi'a suka kafa gwamnati sai sun kashe duk wani malamin da ba su ba, daga ciki hada malaman dariƙa. Ana ganewa ai? A zahiri da wuya ɗan dariƙa ya ce maka bai yarda da Qur'ani ba. Wannan Qur'anin namu ai muna haɗuwa da su wajen musabaka ko? Haka ne ko? Sun yarda da Qur'anin mu ɗaya ne, shine za a yi musabaka kai. Su kawo barazan su, mu kawo namu a buga. Sun yarda da Bukarin mu, mun yarda da Bukarin su, Bukarin mu ɗaya. An fahimta ai? Wato ba fanan ina yi musu lauya ba ne, ina son ka gane mutum biyu yanzu. Shi dan shi'a Qur'anin shi daban, naka daban, Bukarin shi daban, naka daban, sihahu nashi daban, naka daban. Shi kuma dan dariƙa duka naku ɗaya ne, a wajen fassara ne zai yi fassara shi ta neman abinci. Duk ba haka ba ne? Ah, mutum nawa ya sauke Muwaɗɗa cikin su? Ba sai na kama suna, ban so in kama suna. Mutum nawa ya sauke Bukari? Suna yi. Ana ganewa ai? Sun yarda da Bukarin kuma suna yi, ko da akwai wani abu na me, na san rai. To yanzu da wanda bai yarda da abin ba gaba ɗaya, da wanda ya yarda da abin da kake yi amma dai yana da nashi san rai, waye ya fi aula ka yake shi? Ana ganewa? To wannan shine abin da nake so ku fahimta, kuma Allah ya sa kuna ganewa, ba magana kare nake ba. Wata magana fa ba ta minbari bace, lalura ta sa muke yin ta minbari. To ina za mu gan ku mu yi magana? Ba da inda za mu gan ku mun ba nan ba. So dan haka ya jama'a, yana kira gare mu, duk inda ka samu kanka za ka yi kira akan sunna, ka sa usulubi, ka tausaya ma waɗanda kake wa'azi, ka lura da su. Jama'a, muna gane wannan? Ka tausaya ma waɗanda kake ma wa'azi kuma ka lura da su. Ga Malam Hassan kuna ganin shi nan, na sha yin wa'azi, mu je karatu da shi, mu shiga mota a ce malam kaza fa, mu yi ta tayi a mota mu kai gida. Yawa kuma muna zaune gidan Malam Azamfari, katifan mu ɗaya, katifa ɗaya muke kwana. Ana gane wannan? Na haka idan ka kawo ilimi sai mu tattauna, in daidai ne in sauka daga fahimta ta in dawo taka, in nawa ne daidai ka dawo nawa. Jama'a, muna gane wannan? A wancan lokaci malam ya san ina matsa ma waɗanda suka samu dama, wane eh, ka bar neman kuɗi ka je ka yi karatu. Wanda nake gaya ma haka sai mai da ni abokin fadansa. Amma yanzu sun ga haka na wani wanda ya ce wala sawfa yatabayyana lakum Sawaba ra'ayi. Wala sawfa yatabayyana lakum sawaba ra'ayi. Walakin akhsha an yakuna me ba'da fawatil awan. Ko da ka gano daidai na gaya maka, amma lokacin me to akwai amfani. Wannan abin da kuke ganin ana faɗi, idan da wani zai zo masallacin ne ya ce muku bani da zafi, kila ba za ku yadda ba. Ko ba haka ba? Amma ba ko ina ake zafi ba. Duk zafin Umar dan Khattabi, akwai wanda ya kashi zafi? Wa ashaddu fi dinillahi, ba ta kashi kenan ba. Zafin Umar ba fa akan mutane ba ne, a'a, yana zafi ne akan doka Allah, akan abi Allah ne. Amma wajen mu'amala da mutane taushi gare shi, ba kaushi ba. Don haka wannan ita ce fahimtar mu haka. Allah shine ya sani daidai ne hakan ko a'a, abin da muke faɗa ba haka ba ne, wallahu alam. Amma dai shine fahimtar mu. Ba na ganin hanya ce da ta dace ka zo kai kuɗin goro duk ɗan ɗariƙa kafurai ne. Malam, da kai ne muka ga wani ya rubuta cewa wasu manyan malaman ɗariƙa guda uku ya lissafa a ƙasar nan, ya ce duk jahilai ne. Wala aka yi faɗi, ya ce duk jahilai ne. Yanzu yadda ka zo kai ɗin nan ka zagi babban cikinsu, haka ƙaramin cikinsu zai zo ya zagi babban ku. Ko kuwa yadda kake ganin darajar babban ka, haka yake ganin darajar wa babban shi. Yanzu duk wanda ka tara ka ce misali inda fito da ita ka ce Ɗahiru Bauchi jahili ne, kai ka san ba jahili ba ne. Da cewa kai mai son zuciya, wani zai wafaka ka, da yawa za a wafaka ka, haka ne. Amma ka kalmar jahili, yanzu kalmar jahili mai ce? Ko kai mai magana in aka ce maka jahili zaka ji daɗi? Bare mutum da ya jika da kai. Shine abin da muke faɗi, shine ake cewa muna kare su. Ba ka ki faɗi ba, muna kare su, ba kare su muke ba. Dan uwan nan namu da ya kubce faɗa cikin abin nan santsi, shi muke jawowa ya dawo ya daina irin wannan. Yanzu ya faɗi magana da gobe za a kafa mana hujja da ita a zage mu, kuma a zage shugabanninmu. Bahaushe ce dan kuka, haka ne. Allah ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi, kar ku je ku zagi waɗanda suke kiran wani Allah arna, kar ku zage su ba dalili, kar ku zage su. Me za su yi? Idan kuka tsokano suka zagi Allah, sai a rubuta ma zunubi kai da ka tsokano su. Karatun ya ba daɗi ko? Eh, ai haƙuri, amma ka tsaya ka kalli me ake faɗi. Cin mutuncin juna. Ya za a yi wani daina ganin shi da daraja? Zauna a ci mutuncinsa, a mai kaca-kaca, a lalata mutuncinsa inda yake da daraja. Wallahi jama'a, wani in ya kulla maka sharri sai ka rasa yadda aka yi, me yasa ya haka? Kuma dan uwanka musulmi, dan uwanka musulmi. A nan nake baku labarin yadda aka yi islamiyya ta suwa aka ce na mai da gurin gurin neman kuɗi, har karatun boko ake. Ban yi boko ba, kun ce dan Boko Haram. Na yi boko, kun ce na koma neman kuɗi. Wasu irin al'umma ne wannan? Kuma Ahlus sunna ta aiko boko baya yi. Malam, da aka ce ma wasu yan Boko Haram, wanda aka zaunar da wasu aka ce ni dan Boko Haram. Ka san aka yi mutum baya son ka, an yi wancan lokacin ai ƙoƙarin shi a zo a kashe kai huta, yana ganin magana ta wuce, bai san farawa aka ba. Eh, wanda yake gaya mawa, wata rana sai ga yara na kusan su tara sun dawo makarantar boko, wanda ke zuwa sakandare banda na firamare ba, yaro kusan yaro tara lokaci ɗaya. Sai yake tambayan shi, waɗancan yaran waye? Sai shi kuma wanda ya ce ni dan Boko Haram ne, sai ya ce ai yara na ne. Sai ce a'a, kai ko dai dan boko halal ne. Shi yake gaya min wannan fa, tsakanin su ya faru, amma shi yake gaya min. Yace sai na tambaye shi, na ce a'a, kai ko dai ba dan Boko Haram ne, dan boko halal ne? Yace wannan ai duk ƙarya ce yake yi, nan yana boko can. Wato dole dai sai an gamsu, dole sai an gamsu. Aka samu wani mutum shi ma, ina gaya mana wannan dan mu sai da ake cin mutuncin juna ne. Wani dan uwa ya same ni, ce da Allah malam, in ka samu lokaci ko minti 5 10 zan yi magana da kai. A ce ƙwarai kuwa. Muka shiga masallaci, cikin masallacin Juma'a, daga ni sai shi. Yace don Allah ina son tambaye ka tsakani ga Allah akan mitin din da ake yi a gidanka duk tsakar dare, mitin da ake a gidanka duk tsakar dare, dawa dawa kuke yin wannan mitin? Wallahi haka ya tambaye ni. Nace mitin? Yace eh. Nace mitin fa kace? Yace eh. Nace a wallahi ban sani. Sai ce to da wane da cawa? Sai ya ce a'a, da wane da wane sun ce duk dare ana mitin a gidanka, ba a fara mitin din sai tsakar dare, kuma da asuba ta yi sai a watsi, kuma mitin ne na yan Boko Haram, kuna tsara inda za ku kai hari. Wallahi a garin nan, wallahi jama'a, a garin nan aka yi wannan. Na ce mishi to yau dai na ji wannan magana a bakinka, ban taba ji ba. Shi da kansa ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duka wannan ya faru ne tsakaninmu ɗan izala da ɗan izala. Wallahi ba ɗan dariƙa ciki, wallahi ba ɗan dariƙa ciki. Tsakaninmu ɗan izala da ɗan izala. Me ɗan uwanka ɗan izala ya tsare maka da kake son mutuwarsa? Hasada ka ta kai haka? Me yake da shi? Me ya mallaka? Ilimi mai yawa? Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Dukiya mai yawa nawa ce ya mallaka da ta tsone maka idanu? Mota nawa ya mallaka? Gida nawa ya mallaka? Me yake da shi? Malam, bawan Allah ne ya ce sai dai a tattaro mutanen nan. Na ce a'a, wannan magana ta wuce, amma dai ni na gaya maka tsakani ga Allah, Har ma na ce mishi wallahi alazim yau na taɓa jin wannan magana, ban san ana yi ba, ban san ana yi ba. Ya sake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.